Ita Nana Asma'u, abin mamaki, Ɗan Fodiyo ya rasu ya batta bata wuce shekara 2 zuwa 3 ba. Don haka su Abdullahi da su Bello su suka karantar da ita, ta waye gari ta zama malama. Tana rubuce-rubuce da Larabci, tana rubuce-rubuce da Hausa, tana rubuce-rubuce da Fulatanci. Wani abun mamaki, daga cikin jeren giyar littattafan da ne aiki na gidan, har akwai littafinta akan Tibbun Nabawi. Ma'ana, she was a pharmacist, malama ce masana, banda sanin ilimi da karatun addini. Nana Asma'u pharmacist ce, ma'ana tana da ilimi na har hada magunguna. Ina muka gane haka? Tana duban tsirrai da ke ƙasar Hausa ne, tana faɗin irin sinadaran da ke cikinsu da kuma irin magungunan da ya kamata a yi da su, da kuma haɗarin a haɗa kaza da kaza, sai ta ce zai haifar da cuta iri kaza. Kaga ya nuna ta ƙware a cikin ilimin pharmacy kenan. Waye ya ce a arewacin Najeriya an danne mata ba sa karatu? Wannan aje a binciki waɗanda suka danne mata. Amma dai a cikin tsarin tarbiyyar Musulunci, to mace na da 'yancin te karatu har ta zama malama. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki ɗaya.